أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya muku albarka, ya wa 'ya'yanku da zuriyarku albarka. Ubangiji Allah ya sa ku rayu cikin farin ciki, ku mutu kuma ku shiga gidan aljanna. Duk wani aikin alkhairi da kuke yi, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda ya karɓe su a matsayin ibada. To, kamar dai da aka sani, kwana biyu ba mu ɗaura bidiyo ba, Allah ai mana aikin gafara. Idan dai ba a manta ba, muna karatu ne a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, Talib Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali, cikin abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na sallan Juma'a da sharuɗansu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. A irin wannan littafi nawa, shafi na 124, inda malam ɗin yake cewa arrabi'u, wato na huɗu, shine al-khutbatu, yin huɗuba, qabla salati, gabanin yin sallah. Daga cikin sharaɗi na ingancin sallan Juma'a, sharaɗi na huɗu shine yin huɗuba qabla salati, kafin a yi sallah. Wala tasihhu khutbatu, huɗubar kuma ba ta inganta illa bi huduril jama'ati, sai in jama'a sun halarto. Babu yadda za a yi a ce kana limami kai kaɗai, babu wanda ya zo masallaci, ka tashi ka yi huɗuba. Hikimar yin huɗuba ko shine isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan kai huɗubar ka kai kaɗai, kaga baka isar da wannan saƙon da ake bukatan ka isar ba kenan. To shi yasa malam ya ce wala tasihul khutbatu, huɗubar ba ta inganta illa bi huduril jama'ati, sai in jama'a sun halarto, allati tan'aqidu bihimul juma'atu, wanda za a yi wannan sallar juma'ar da su, wanda za a ƙulla wannan sallar juma'ar da su. Wa yustahabbu, haka nan malam ya ce ana so daga cikin sharruɗa na ingancin sallar Juma'a, malam ya ce mustahabbi ne, ana so azzinatu, yin ado, bi ahsani thiyabi, da mafi kyawun tufafi. Ba tufafi wanda yake mai kyau ba fa, a'a, ka san akwai bambanci tsakanin mafi kyawu da kuma mai kyawu. Daga cikin tufafinka, muƙaddara kana da tufafi guda bakwai, set bakwai. To daga cikin bakwai ɗin nan akwai wacce tafi mafi kyawu, kuma akwai wacce ka fi so a cikinsu. To ita ake buƙatan ka yi ado da ita. An fi so ka sanya farin tufafi. Dogaro da hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa albisu min siyabikum albayada, ku sanya farare daga cikin tufafinku, in ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ya ce wa kaffinu fiha mautakum, idan ƴan uwa musulmai suka mutu, manzon Allah ya ce a yi musu likafani da farare na yaji. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa yustahabbu, mustahabi ne, ana so azinatu, yin ado, bi ahsani siyabi, da mafi kyawun tufafi. Sannan abu na biye, wa kassu sharibi, da yanke gashin baki.
Kar ka bar gashin bakinka zoro zoro har ma yana shiga cikin baki. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama umarni yayi da cewa a yanke gashin baki, a cika gemu. Wa taklimul azafiri, da kuma yanke akaifo. Su ne farata, farcenka duk juma'a ka yanke farcenka. Mustahabbi ne. Wasiwaku, da kuma yin aswaki. Ka samu icce busasshe, wato shine itacen al'arak ɗin nan, wanda bayan tsafta da yake yi yake sa haƙoran mutum su yi, akwai abubuwa fa'idoji masu tarin yawa wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi a cikin wani littafinsa mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Saboda haka aswaki yana da matuƙar amfani jama'a, a kula da tsaftan baki. Wani idan Allah ya haɗa ka da shi a sahun sallah, kana Allah Allah a sallame, saboda ya tashi da warin baki na baccinsa, bai yi asawaki ba, ba shafa turare ba, ba gaba ɗaya dai gashi nan. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk lokacin da za ku je ku wani masallaci, Allah ya ce ku caɓa ado. Ka samu asuwaki ka goge haƙoranka su yi fes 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 fes, suna ƙamshi malam, haka ake buƙata. Sai abu na biye, malam ya ce wa masu tsibi, da kuma shafa turare. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shi kaɗai ma ƙamshi yake yi, amma duk da haka yana son turare. Sannan kuma umarni yayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa idan aka baka turare, kada ka kuskura ka ce baka so. Wa nahu zalika, da kuma makamancin wannan. Duk wani nau'in sinadari da ka sani zai sa ka kai ƙamshi, to ka yi amfani da shi in zaka je masallaci, ƙamshi. Sannan kuma duk wani abin da zai jawo maka wari da hamami, ka nisance shi. Malam ya ci gaba da bayani ya ce wa yasqutu fardul juma'ati, wajibci na sallan juma'a yakan saraya. Zai zamanto ba za ka halarci sallan juma'a ba don wasu dalilai, tare da cewa an yi bayani a wasu hadisan cewa duk mutumin da sallar juma'a uku suka tsallake shi ba tare da wani uzuri ba, to aka ce ma ya jefa musuluncinsa a bayan bayansa. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa yasqutu fardul juma'ati, wajibci na sallan juma'a yakan saraya bi maradin, da rashin lafiya. Kai ne baka da lafiya, shikenan ba za ka je sallan juma'a ba. Ya ta'azzaru ma'ahul itiyanu, wanda zuwa wannan masallacin zai yi wahala gare shi. Aula ya kadiru, ko kuma dai ba zai iya zuwa wannan masallacin ba illa bi mashaqqatin shadidatin, sai da wahala matsananci. Zai iya zuwa juma'an amma da wahala matsananci. To da ke musulunci addini ne na sauƙi, addinin yusur, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To shikenan aka ce kar ya je wannan masallacin. Wa bi tamridi qaribin, haka nan kuma da jinyan wani makusancinsa, mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, ƙaninka ne, baffanka ne, kawunka ne, matarka ce, ɗanka ne, kana jinyansu, babu wanda zai kula da halin da suke ciki, to kai ma yanzu sallar juma'a ta saraya a gare ka. Wa bi khawfi zalimin, haka nan kuma sallan juma'a takan saraya akan mutum idan mutum yana jin tsoron wani azzalimi yu'zihi, da zai cutar da shi, fi malihi, cikin dukiyarsa, au nafsihi, ko kuma garinsa. Misali a ce tsakaninka da wannan juma'a da zaka je, tsakaninka da wannan masallaci da zaka je ka yi sallah akwai nisa, sannan kuma wannan nisan akwai daji a tsakaninka da garin da zaka je ka yi sallah. To Allah cikin ikonsa, kafin ka je ka wannan masallacin, misali akwai dabbobi da za su cutar da kai, misali kamar zakoki ko kuraye, ko kuma a'a akwai ɓarayi da za su cutar da kai su kwatan maka kuɗinka, ko kuma su cutar da kai ga lafiyarka, to ba za ka je wannan sallar ba.
Don Allah ya ce, "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati." Allah ya ce kada ku kuskura ku jefa rayuwarku cikin haɗari, cikin halaka. Saboda haka ba za ka je ka wannan sallar juma'an ba, sai ka zauna a ƙauyenku ko a garinku ka yi sallar azahar, ya wadatar, baka aikata laifi ba. Saboda kana da uzuri. Uzurin ko shine in ka ce dole sai ka je ka yi wannan sallar, za a samu wasu su cutar da kai cikin dukiyarka ko kuma rayuwarka. Au khawfi narin, ko kuma jin tsoron gobara. Misali a ce ana gobara a garin, idan ka bari ka tafi masallaci, gobara zai zo ya ƙona maka gidanka, to sai ka tsaya ka kula da wannan gidan naka. Au sarikin, ko kuma akwai ɓarawo da zai zo ya sace maka dukiyarka ko ya ƙwace maka kuɗinka a hanya. Au habsi ghurama'i lahu, ko kuma masu bin sa bashi za su tsare shi in ya je masallacin. Wa huwa mu'sirun, alhali shi kuma talaka ne, bai da shi. Alhaji wane yana bin ka kuɗi, Alhaji wane yana bin ka kuɗi, sannan kuma wannan bashin da ka ci ba na ganganci ba ne, yanayi ne ya sa ka ci wannan bashin. Idan ka kuskura ka je wannan masallacin, Alhaji wane zai sa a tsare ka, Alhaji wane ma yana neman ka ruwa a jallo, zai sa a tsare ka, kai kuma baka da halin da za ka biya su wannan kuɗin, sai ka kauce, ba za ka je sallan juma'a ba, ka yi sallan azahar ɗinka a cikin gidanka. In kuma Allah ya sa masallatayya suna da yawa a garin naku, shikenan, sai ka zaɓi masallacin da Alhaji wane ba zai je ba, shikenan. Haka nan malam ya ce wa bil wahalil kasiri, da kuma talallabiya, ma'ana shine laka mai yawa. In zaka je ka masallacin akwai laka mai yawa da zai kada kai, da zai kashe ka, to nan ma aka ce kada ka je sallar juma'a. Wal matari shadidi, da kuma ruwan sama matsananci, ruwan sama ake yi kaman da bakin ƙwarya, to nan ma aka ce sallar juma'a ta saraya a gare ka. Wa akli sumi, da kuma cin tafarnuwa, wal uriyyi, da kuma tsiraici. Mutum ne ya ci tafarnuwa, dama manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya ci tafarnuwa, manzon Allah ce kada ya kuskura ya zo kusa da masallatayyan mu. Haka nan kuma wal uriyyi, da kuma tsiraici. Mutum ne ba shi da tufafin da zai saka, ba shi da tufafin da zai saka, babu wanda zai masa kyautan tufafi. Kun ga ba laifi ne mai girman gaske ya fito ya nuna tsiraicinsa. To saboda haka shi ma an ɗauke masa sallar juma'a, ya yi zamansa a gida, sai radda Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa ya samu tufafi, shi kenan sai ya ci gaba da zuwa sallar juma'a. Za mu takaita a nan saboda kurewar lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Masu kallon wannan tasha, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarku albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku cikin bayinsa wa'inda yake son su, suke son sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku daga cikin bayinsa waɗanda ba za su sha wahala ba nan duniya da kuma ta lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku yi ta ganin abubuwa na farin ciki cikin iyalanku da 'ya'yanku da zuriyarku. Allah Maɗaukakin sarki ya biya muku dukkanin bukatunku, ya warware muku ilahir matsalolinku. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash